Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau mun kawo muku wata sabuwar hanyar da za ku bi ku samu kuɗi a online ba tare da kun sha wahala ba. Insha Allah za mu nuna muku wani application ne wanda ake samun kuɗi sosai da sosai a cikinsa ba tare da kuma ka sha wahala ba. Amma kafin mu wuce kai tsaye, ina tunatarwa, in wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na video. Kana taɓawa zai kai ka cikin application ɗin inda za ka je kai zai kai ka cikin website ɗin inda za ka je kai downloading na application ɗin, sannan kuma ka je ka yi register. Ok, kai tsaye yanzu bari mu shiga cikin link ɗinmu domin mu je mu nuna muku wannan application ɗin domin ku yi downloading nasa, sannan kuma ku yi register sa. Ok, bayan ka danna link ɗin da ke description, wannan shine fiskar da zai kawo ka. Bayan ya kawo ka wannan fiskar, daga can layin farko, za ka kalli inda aka rubuta number, so sai ka sa number ka a gurin. Sai kuma layi na biyu za ka kalli password ne, na uku ma password ne. So kai sai ka rubuta password ɗinka, ka sake maimaita password ɗin. Daga nan ƙasa kuma za ka kalli filin wasu 'yan nambobi. So wannan invitation code ne, za ka bar shi haka, sai kuma ka danna inda aka rubuta register. Kai tsaye bayan ka danna filin register zai wuce da kai kamar dai yanda za mu yi a halin yanzu. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yi registering ɗinmu a cikin wannan website ɗin. Kai tsaye za ku kalli daga nan, za ku kalli inda aka rubuta download. So kai tsaye sai ka danna inda aka rubuta download ɗin. Kana dannawa, ga nan can sama kuma za ka kalli inda aka rubuta sunan wannan application ɗin. Kana danna filin download ɗin nan zai baka dama, sai ka danna OK. So kai tsaye bayan ka danna wannan 'yar alamar OK ɗin, zai fara yin downloading ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, bayan ka danna shi ya fara yin downloading, daga can sama filin layi layi guda uku uku, filin ɗigo ɗigo guda uku nan, sai ka danna. Kana dannawa, in ka shiga ciki za ka kalli inda aka rubuta open in browser. So kai sai ka danna akan open in browser. Kana dannawa zai nemi dama, sai ka bashi dama domin ya buɗe mana a cikin browser. Ok, bayan ya buɗe mana wannan fiskar, daga can sama za ka kalli filin ɗan alaman arrow, wani lokacin kuma ɗigo-ɗigo uku za ka gani, sai ka danna a kai. Bayan ka danna ka shiga, za ka kalli inda aka rubuta download, kai sai ka danna akan download. Ok, kana shiga za ku kalli cewa ga nan application ɗin da muka yi downloading har ma ya gama. So kai tsaye ba abun da za ka yi sai ka danna akan wannan application ɗin domin ka yi install ɗinsa. Bayan ka danna zai baka damar install, so kai sai ka danna install, sai ka jira shi ya gama yin installing. Ok, yanzu bari mu jira application ɗin ya gama yin installing. Yawwa, yana gamawa kamar haka, sai ka danna open. Bayan ka danna open zai buɗe maka cikin application ɗin ne. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shine fiskan application ɗin, gashi nan. Ok, daga can sama za ka kalli inda aka rubuta inda za ka saka number ka wanda ka yi register da shi. So bayan ka saka number, sai kuma ka saka password. Kana saka password, daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta login. So kai sai ka danna akan login ɗin domin ka shiga cikin ainihin application ɗin. Ok, yanzu bari mu saka nambobinmu da kuma password ɗinmu. Ok, bayan ka saka password, kai sai ka danna inda aka rubuta login. Ok, kana dannawa zai nemi dama, sai ka bashi dama, ka danna allow. Ok, kana danna allow zai ƙara neman dama, ka danna allow, sai ka danna allow. Yana zuwa nan ka danna OK, nan ma ka danna OK. So bayan ka gama danne dannen nan duka, za ka ga zai kawo ka cikin fiskan application ɗin kamar haka. Wannan shine fiskan application ɗin. Yanzu mun gama yin register, saura kuma mu nuna muku yadda za ku samu kuɗi a cikin wannan application ɗin da kuma yadda za ku cire wa'yannan kuɗaɗen bayan kun same su. Ok, bayan ka shiga cikin application ɗin, daga can gefen hannun dama za ka kalli inda aka rubuta mine. So kai sai ka danna a kai. Kana dannawa zai kawo maka wannan fiskar inda za ka kalli nan shine dashboard ɗin fiskan, ga nan filin account balance ɗinka, za ka kalli cewar sun bani kyautar ₦700. So kana yin rijistan farko za su baka kyautar ₦700 a can sama kamar dai yadda kuke gani. Ok, ya za a yi kuma ka samu kuɗi a cikin wannan application ɗin? Daga nan za ku kalli inda aka rubuta task, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe ma wannan fiskar, za ka kalli inda aka rubuta gashi nan alamar Facebook ɗin nan da kuma auto process ɗin nan. So kai sai ka danna a kan shi.
Kana dannawa a kansa kamar haka, so za ka kalli yau, wato kamar yadda kuke gani, gashi nan har yayi complete, wato ainihin ka yi task ɗin yau kenan. Kowane task ɗaya za su baka ₦70 ne. Yanzu da za ka koma cikin application ɗinka, da bayan minti 2 za ka kalli ya hau. Ok, idan kana son ka yi recharging na wannan application, ga nan inda arrow arrow nan suke, za ka kalli VIP 1, VIP 2 da dai sauran VIP. So kai tsaye za ka danna kan VIP 1. So za ka kalli cewar VIP 1, gashi nan, idan ka yi rijistan VIP 1 za su baka task guda biyu ne kullum. Duk rana za su riƙa baka task ka yi guda biyu, za ka samu ₦70 70 sau biyu kenan, ₦140 kenan kullum, shine abun da za ka samu. Ok, idan kuma ka zo VIP 2, shi ma kuma za ka kalli gashi nan ga tsarin yadda za su bayar, shi ma za su ba da kusan 300 da wani abu. In ka zo VIP haka dai kana tafiya suna ƙara kuɗi, kana tafiya suna ƙara kuɗi har za ka je VIP 7, wanda ina ganin VIP 7 ana sa masa ₦700,000 ne. So duk wanda kake so a cikinsu za ka iya saka kuɗinka domin kuma ka riƙa samun kuɗi da wannan abun. Ok, duk VIP da ka siya za ka kalli za su rubuta maka adadin kuɗi da za ka riƙa samu kamar dai yadda kuke gani. To yanzu ya za a yi ka saka kuɗi a cikin wannan site ɗin saboda ka fara samun kuɗi da wannan application ɗin? Danna a kai. Ok, bayan ka danna ka gani zai kawo maka nan VIP 1, gashi nan za ku kalli cewar ₦1,000 ne. Daga nan kuma za ka kalli na ƙasan nan layi na biyu, wato VIP 2, shi kuma kusan ₦7,000. Sai kuma VIP 3, gashi nan 21,000. So haka dai za ka gangara za ka kalli VIP ɗin suna da yawa, kowanne kuma da wato da lissafin kuɗin shi da yadda za ka sayi wannan VIP ɗin. Ok, to yanzu ya za a yi ka sayi VIP ɗin idan har kana buƙata? Shine yanzu abun da za mu nuna muku yadda za a yi ku sayi wannan VIP ɗin. Gashi nan kuna gani VIP 7 shine ₦700,000 recharging ɗinsa. Ok, yanzu kai tsaye idan kana son za ka yi recharging na wannan VIP ɗin, kana son ka siya, so kai tsaye za ka danna akan inda aka rubuta recharge ɗin nan. Kana dannawa kamar haka zai kai ka cikin inda za ka je ka yi recharge ɗin. Ga nan za ku kalli an rubuta recharge. Daga nan gashi nan filin recharge ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana shiga filin recharge kamar haka za ku kalli cewar ga nan balance ɗina ₦700 ne da 70. So yanzu sai nake bukatan zan sa kuɗi. Daga nan inda aka rubuta amount za ka sa nawa kake son ka yi recharging. Sannan kuma daga nan your name ɗin nan sai ka rubuta sunanka. Sai kuma nan your email, shi ma sai ka saka email ɗinka. So kai tsaye yanzu bari mu cike wannan bayanan. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan, bayan ka gama cike bayanan, ka sa adadin kuɗi da za ka sa, ka saka sunanka, sannan kuma ka saka email ɗinka, kai tsaye za ka danna inda aka rubuta recharge ɗin nan. Kana dannawa zai wuce da kai kamar haka, zai kawo maka wannan zaɓi yes or no, sai ka zaɓi yes. Kana danna yes ɗin nan zai yi searching kaɗan. Bayan ya gama wannan searching ɗin zai wuce da kai wannan fiskar. So yanzu bari mu jira shi ya buɗe. Ok, yana buɗewa daga nan za ku kalli inda aka rubuta pay with bank transfer, za kuma kalli inda aka rubuta pay with card. So yanzu za ka zaɓi ta ina kake son ka biya kuɗin, ta katinka na banki ne ko kuma dai ta transfer. Idan kana son ka biya ta wato katinka na banki, za ka danna inda aka rubuta pay with bank card ɗin nan. Daga nan za su baka dama ka rubuta nambobin gaban ATM ɗinka, sai kuma wannan nambobi guda uku da suke bayan ATM ɗinka, sai kuma ka saka expire date wanda shi kuma yana gaban ATM ɗinka ne. Bayan ka gama cike wannan bayanan sai ka danna continue. Daga nan za su ɗauki ₦1,000 a cikin account ɗinka, za su buɗe maka VIP 1 yadda kullum za ka riƙa yin task guda biyu ne. Za ka riƙa samun ₦140 kenan. Idan kuma ka gayyaci mutum nan ma kuma za su biya ka. So ka ga kenan aƙalla at least idan kana yin aikin task bibbiyu bibbiyu kullum, so ka ga za ka riƙa samun ₦140 arba'in ne. Idan kuma kana gayyato mutane a ranan ma dai kai kan in kana gayyatan mutane a ranan za ka iya cire kuɗinka da ka saka ₦1,000 nan, sannan kuma za ka ci gaba da samun kuɗi ta hanyar yin task kullum kullum guda bibbiyu guda bibbiyu wanda ₦140 arba'in ne. So idan kuma ta ba ka son ka biya ta katinka na banki, so shine za ka zaɓi inda suka rubuta pay with Bank transfer ɗin nan. Ok, bayan ya kawo ma wannan gurin pay with bank transfer, sai ka danna a kai kamar haka. Za ka ɗan jira shi ne ya buɗe. Yana buɗewa, gashi nan, za ka kalli inda suka rubuta account number da kuma banki da kuma sunan banki. Ok, kai tsaye za ka iya yi wa wannan account number ɗin transfer. Yanzu misali sai ka zaɓi inda aka rubuta pay via USSD ɗin nan. Kana dannawa za ka zaɓi bankin da za ka biya kuɗin da shi. Misali bankin ka kenan. A no, za ka zaɓi bankin da za ka tura wa kuɗin. Bari mu ga wane banki ne ma, Wema ne ko? Ok, to Wema Bank kamar haka. So bayan ka zaɓi Wema Bank, shine wannan shine code na Wema Bank ɗin, gashi nan. Za ka copy shi ne daga nan inda suka rubuta ma tap to copy ɗin nan. Kana dannawa kamar haka, yanzu haka ka yi copy. So kai tsaye za ka fita ne ka je filin rubuta number, kai tsaye sai ka yi pasting na wannan copy da ka yi. Bayan ka yi pasting, ka danna sending a layinka da ka yi buɗe account ɗin bankinka da shi. So kai tsaye za su kawo ma filin da za ka sa pin code. Normal dai kamar yadda ka saba yin transfer, sai ka yi transfer. Bayan ka yi musu transfer, so shi kenan, kai tsaye za su buɗe maka wannan VIP 1 ɗin. Ka ga VIP 1 kuma shine kullum za ka riƙa samun naira 140. So bayan ka tara kuɗinka ya kai adadin cirewa, so daga nan za ka kalli inda aka rubuta withdraw. So a nan ne inda za ka zo ka cire kuɗinka, withdraw ɗin nan. Kana danna withdraw kamar haka, sai ka zo nan inda aka rubuta amount ɗin nan, ka saka amount. Account ɗin nan kuma sai ka rubuta account number. Account number ka kenan za ka saka a nan. So nan kuma filin password ɗin nan, sai ka rubuta password ɗinka na cire kuɗi. Daga nan sai ka danna inda aka rubuta confirm ɗin nan. So daga nan shi kenan, za ka kalli kuɗinka za su shigo cikin account ɗinka na banki ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma in kana son tattaunawa da su, so kai tsaye bayan ka zo nan inda aka rubuta teams ɗin nan, gashi nan. So bayan ka zo ka danna gurin, za ka kalli akwai sun ba da damar za a tuntuɓe su ta WhatsApp ko Facebook ko kuma Telegram. So duk wanda ka zaɓa za ka iya contacting na customer care idan kana da tambaya haka ko ƙarin bayani. Wannan dai application ne wanda mutane da dama ma dai na san sun san wannan application ɗin, wanda ana samun kuɗi kuma a cikinsa in sha Allah. Kai tsaye ana samun kuɗi ta cikin wannan application ɗin, kuma kuɗin suna fita ba tare da matsala ba. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.